Lokacin da muke campaign, na haɗu da mataimakin shugaban ƙasa a gidan Janar Muhammadu Buhari, sai muka yi magana. Sai lokacin ina kansila. To na ce duk abin da dai yake tunanin za mu iya yi a Abuja muna nan, so ya karɓi namba na. Duk lokacin da zai shigo sai a kira ni in zo da mutane, muna bin local government zuwa local government muna yin campaign. To da haka bayan an zo an ci zaɓe sai ya kira ni, sai ya ce min to yanzu shi yana so ya aiki da ni. Sai na ce to shi kenan, me yake so a fannin ta wani fanni? Sai ya ce to kaman tun da na saba da mutanen grassroots ya kamata mu yi musu wani abu. Sai na ce to shine yadda aka yi na shiga, ba dan babana ba ne, dan aikin da na yi. Gaskiya mutane wanda suke waje suna gani kaman daɗi kawai ake ji, amma ka san kowa da yanayin yadda abubuwa take zuwa mishi. Ka san yadda yanayin mutane, ka san wata ran ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Kana nan wani ya gaya maka magana, wani ya zage ka, wani wannan haka dai, kowa dai yanayin yadda wannan. Kuma ganin cewa babana baya ba a tafiya da shi, so suna gani yadda za su yi ne wasu yadda za a yi a kuntata mun. Amma dai haka dai na daure dai muna yi muna yi har aka kai da tenure ya ƙare na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na fari, ban koma ba. To ni dai ba a biya na salary a ofishin mataimakin shugaban ƙasa har na yi na gama. Kullum in je ina tambaya yaushe ne, da na ga abin kawai yana so ya zama min wannan, na ce kawai bari in yi abin da zan iya yi, tunda ai ba kowa ba ne yake samun daman da zai shigo fadan nan ya samu ya ba da gudumawan shi. Tunda na riga na samu, na ce to bari kawai na yi, in na gama ko da takardan godiya aka bani ya isa na sa akan takarduna, ya ishe ni. So babu wani zancen albashi ko wani allowance ko wani abu. Ni gaskiya ban samu matsala da mataimakin shugaban kasa ko shugaban kasa in ya ganni lafiya lafiya, tunda dama ina da alaka da shi sosai. Bakar magana ko kuma duk abin da kaman ko maybe idan na ce ko a yi ko a taimaka a yi ko wani abu, sai su ga kaman a me yasa ma har za a bar ni, in dai har aka bar ni na kawo wani abu wanda ko za a amfana, kaga mutane za su ce ai wance ce ta yi. To kaga sai wasu ma su toshe ko wani abu, ko kuma wani ya same ni ya zage ni, wani ya ce to ke me kike yi a nan, baban kenan. Na ce to ni ba yan Najeriya ba ce, ai ni yan Najeriya ce, kuma ina da daman in je duk inda nake so a Najeriya in yi aiki inda tunda constitution ta bani dama na yi. Saboda haka kai waye ne? Kuma tunda wannan dai gidan gwamnati ne, ba gidan uban kowa ba ne, gidanmu ne gaba ɗaya, kuma mun yi aiki, kuma aikin da na yi ya fi yawancin mutanen da suka yi. Saboda haka me yasa za ku dinga cusguna mu? Wata ran ƙyale su, wata ran in yi dariya, wata ran kuma in maida musu. Ban yi nadaman aiki da gwamnatin Buhari ba, saboda ko a menene ya ƙara min experience, ya ƙara min yanzu mutane waɗanda ba su sani ba ma sun sani. Eh, duk ya sani, na mishi magana kuma ya ba da izini, ya ce a je a duba. To kila ko ba su duba da kyau ba ne ko ba su, ban dai san me ya faru ba, amma gaskiya sau da yawa wata ran ma ban sani ba zai ce ya kamata a je a duba lamarin Zainab. To ka san shi ba zai yi da kanshi ba, dole ya wakilci wani ya je ya yi. Eh, na haɗu da shi. Akwai lokacin 1st October 2016 ya fito, an gama bikin 1st October, ya fito yana tafiya da su mataimakin shi da su speaker, su senate president da su CJN dai, kaman gaba ɗaya Najeriya dai suna tafiya, yana gaba yana tafiya a corridor, ina tsaye daga gefe kawai yana juya sai ya gani, sai ya tsaya, sai kowa ya tsaya, sai kwalla mun kira, sai na je. Da an hahana mutane, kasan in zai wuce ba wani kuma baya tsayawa, sai aka ga ya tsaya, sai ya kira ni ya ce min yaya? Na ce mishi ba lafiya. Sai ya ce kaman yaya ba lafiya? Sai na ce gaskiya ba lafiya, nan gidan sai a hankali. Sai ya ce a to ya kamata ki gani. Sai ya ce ya kira wani daga cikin mutanen shi ya ce maza ku kawo min ita. To shikenan matsala ta ta fara. Ba ni ban ga wanda zai kai ni ba, ni ban wannan ba, haka dai sai dai in mun haɗu a taro ya ce mun Zainab yaya? Na ce lafiya kalau, yaya babanki lafiya, ya mamanki, shikenan mu wuce. To